من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a ci gaba da muke na karatu a cikin wannan shiri namu mai suna Magani a Gonan Yaro Sai Dai Rashin Sani. Muna cikin bayanin wani magani mai suna tuji, sai lokaci ya mana halinsa a wancan shirinmu da ya gabata. A yau za mu ci gaba da bayani akan shi wannan tsiro ɗin. Kamar dai na faɗa, ana ce masa tuji da Hausa kenan, da Fulatanci ana ce mata hashi tangaraho. An ambace shi hashi tangaraho, ma'ana wato ka ci abinci rana kafin ka zo masa. In kana so za ka tuge shi, to in ka ci abinci rana ma tukuna sai ka dage, balle baka ci ba, saboda sayunsa suna zarta ƙasa, wanda yake sai ka yi da gaske kafin ka tumɓuke shi. Da Turanci ana ce masa wire grass ko kuma crab grass. Botanical name ɗin tsiron ana ce masa Eleusine indica. Eleusine indica. Kamar yadda muka yi bayani a wancan, aka ce ana tafasawa ne a tace a sha, a tafasa shi wannan tsiro ɗin a tace a sha domin maganin tsutsar ciki babba ga yaro, babba da yaro. Sannan ana tafasawa a sha sau uku kafin abinci ukun nan a dangane da fitsari, tari kai. Sannan ana tafasawa a sha a dalilin matsaloli na huhu, matsaloli irin su asma, pneumonia, ƙuncin numfashi, duka ana amfani da tuji a tafasa a tace a sha, musamman a sa zuma idan akwai zuma mai kyau. Ana amfani da garin tuji mai laushi rabin cokali a sha a kunu a dalilin gudawa. Ana amfani da tuji a tafasa a tace a sha da ɗumi-ɗuminsa, musamman in akwai zuma, a kafin abinci guda uku nan a dalilin cututtuka na zuciya. Cututtuka na zuciya daban-daban waɗanda suka samu duka, idan aka amfani da shi, wato zai taimaka. Ana amfani da tuji akan matsaloli na bladder, wato jakar fitsari kenan, idan ta samu tawaya a cikinta a dalilin infection, a dalilin kumburinta, a dalilin cututtuka daban-daban. Ana amfani da tuji a tafasa a tace a sha a dalilin kidney stones, wato tsakuwa ta cikin ƙoda. Ana amfani da tuji wato a kan waɗannan matsaloli, musamman yadda tsakuwar ƙoda take da wahala, wato za a iya amfanuwa da ita wato a magance waɗannan tsakuwoyi ɗin. Sannan kuma idan saifa ta samu matsala, ta kumbura ko take ciwo ko kuma ayyukanta suka gaza, nan ma za a tafasa tuji wato a tace a sha sau uku a wuni kafin abinci guda ukun nan. Sannan idan aka samu matsaloli na ciwon hanta, nan ma ana amfani da tuji a sha akan waɗannan matsaloli ɗin. Sannan ana amfani da tuji akan me? Akan matsaloli da suka shafi hawan jini. Ta magance ciwon zuciya ma, balle hawan jini. Wato masu hawan jini kenan sun samu magani a nan, maganin da ba zai dandake su ba. Tunda da yawa daga cikin ƙwayoyin da ake sha akan hawan jini, ƙarshe sai ga sun dandake namiji. Sannan kuma idan aka samu waɗannan duka da muka irgan nan, daga tsutsar ciki har zuwa kan hawan jini, duka tafasawa ake a tace a sha. To amma akwai matsaloli guda biyu wanda su kuma tsarin da ake yi daban ne. Kamar idan aka samu kwaɓewar gaɓa, kamar gaɓar hannu, misali gaɓar hannu, gwiwa ko makamancin irin waɗannan, to garin tujin ne ake samu a lausasa shi bayan ya bushe, sai a kwaɓa, sai a maka a jikin gaɓar, sai a ɗaure. Hakan zai taimaka wajen warkewar wannan wurin. Haka za a dinga har ya warke. Duk lokacin da, misali, kullum a dinga yin haka, insha Allahu masana suka ce zai warke.
Haka kuma idan aka samu matsala ta gocewar ƙashi a gadon baya, dislocations of bones, idan aka samu gaba ta goce, gocewar gaba ta gwiwa, ta hannu ko ta wani wuri daban, to garin tujin ake samu a niƙe shi ya zama kamar fulawa, a kwaɓa shi da ruwa, sai a maka a wannan wurin, sai a ɗaure da ƙyalle. Wato insha Allah in ana yin haka zai taimaka gaɓar ta koma a mahallinta na da. Ai in ka duba biri yayi kama da mutum ai. Tuji abu ne mai ƙarfi na gaske. Idan za ka tumɓuke tuji a inda yake sai ka yi da gaske. Shi yasa ma Fulani suka sa masa suna hashi tangaraho, wato ciyawar da sai ka ci abincin rana kafin ka zo tuge ta. Ashe kenan tunda tana da ƙarfi, ashe za ta ƙarfafa gaba mai ƙarfin da ta samu tawaya kenan. Wannan kenan. Sannan kuma akwai ciwo da ake ce masa lumbago, ƙasusuwa na ƙashin gadon baya na ƙasa wajen kunkumi, idan ya samu tawaya ko ya gurɗe ko kuma ya samu dai wani ciwo, to shi ma haka ake a kwaɓa tujin sai a maka a wannan area ɗin, sai a yi ɗamara, a samu ƙyalle sai a ɗamare kunkumin da shi kawai, a ɗaure, a yi kaman bel, a bar shi a kwana da shi haka, a wuni da shi haka. To hakan zai taimaka wannan gaɓar ta koma yadda take. Wannan duka muna faɗan abubuwa ne waɗanda aka jarraba suka yi, ba wai in an jarraba zai yi ba ne. Shekaru aru-aru an yi amfani da irin waɗannan ƙa'idoji, kai ma idan ka yi amfani da su insha Allahu zai yi. Wannan shine abun da ya sawwaƙa akan me, akan wannan tsiro mai suna tuji. Sai kuma wata ciyawa wanda kusan ta nemi ƙare mana a ƙasan nan, illal ladhina amanu qalilan ma hum, sai dai kaɗan daga cikin mutane waɗanda suke son kiyaye abubuwanmu da muka gada iyaye da kakanni kada su gushe, su ne za ka same su da wannan. Wannan aba ba wata bace, sunanta doyar danga. Wato an yi sake reshe kama ganye kenan. Wannan doyar dangan mu dai a tashinmu lokacin da muke yara, mun tashi mun ganta a danga na kakanninmu. Duk dottijo da ka sani a gidansa, dangarsa gewaye take da doyar danga. A lokacin kaka irin haka, za ka ga wata rana ma da ita ake abincin rana. Yadda ka ga doya sakwara haka take, ga ta nan doyar danga. Wannan kuma ganyenta ne, wannan ganyenta ne, ko da yake ganyen ya ɗan bushe shi yasa ya rawaya, amma asalinsa kore ne. Ita wannan doyar dangan tana nan kala-kala, wata za ta yi kamar doya, wata kuma za ta yi dunƙulallun ƴaƴaye a cikin ƙasa kamar gwaza. To dai duk yadda take dai doyar dangar ce. Mun tashi mun ga iyayenmu da kakanninmu suna shuka abun a jikin dangansu. Wani za ka samu dangansa gaba ɗaya gewaye da su. Ana abincin rana da ita, ana kuma magunguna da ita. Idan aka yanka, baɗi kuma in Allah ya kai mu, sai ka ga ta sake tohowa da kanta. To gaskiya wannan aba ta kusan ƙarewa kamar yadda muka bincika muka gani. Mu ma da ƙyar muka samu irinta muka saka a cikin lambunanmu. Amma muna kira ga al'umma, yadda cututtuka suka yi yawan nan, yadda kuma talauci ya yawa a cikin al'umma, irin waɗannan abubuwan a dawo da su, su ne za su samar mana da magunguna waɗanda za su biya buƙata kuma ba sa ɗauke da wani cutarwa. Idan aka yi haka sai a gudu tare a tsira tare. Wannan magani yana daga cikin magunguna waɗanda suke da tasiri da daraja a mataki na duniya. Za ku ji yadda masana ma suka yi bincike a kanta, kusan a cikinta ma aka fara gano cewa a kimiyyance ashe akwai wani abu da ke ɗauke da sinadari daidai da ƙwayoyin halittar mace na estrogen a cikin maranta. Ta nan suka gano cewa ashe a wajen mace ma za a iya samun sinadari na wanda yake kama da nata. To a nan sai suka yalwata fikirarsu, har ma suka ƙago pills waɗanda ake tsare aihuwa da su, na family planning kenan. Ta jikin doyan danga aka fara samun wannan hikimar. Masu bincike kenan a can ƙasashen Turawa. Ashe kaga wannan aba ce wacce aka santa a mataki na duniya. Saboda haka biyo mu ka sha labari. Ana ce mata doyar danga da Fulatanci. Doyar danga, ai sorry, doyar danga mu haka muka san ake ambatonta da Hausa. Da Fulatanci mu ana ce mata kappe. Kappe muke ce mata da Fulatanci, da ke mu Fulani ne. Ana ce mata da Turanci wild yam. Wild yam, wato doyar daji kenan a dokar daji. Ana samunta a cikin jeji sosai, don wannan ma wani ne ya kawo mana ita daga dokar daji. Sannan ana ce mata colic root. Colic root, domin an ambace ta da colic root saboda tana da matuƙar tasiri akan ciwon ciki, domin ana maganin appendix ma da ita. A biyo mu a sha labari, tana maganin appendix ba sai an yi tiyata ba. Tana maganin appendix ba sai an yi tiyata ba. Masana suka ce sannan masana suka ce ana ambatonta da suna na kimiyya da Dioscorea villosa. Dioscorea villosa shine botanical name ɗinta a cikin nau'in Dioscoreaceae. Dioscoreaceae. Dioscorea villosa suna na kimiyya, suna na Ingilishi kuma wild yam ko kuma colic root. Masana suka ce wannan doyar ita ce wato asali wato na wani steroids da aka gano, wani sinadari mai suna diosgenin, wanda shine ta hanyarsa ne aka fara samun basira ko fasaha ta yadda za a ƙirƙiro ƙwayoyi na family planning. Ma'ana, tun da dai za a samu wani sinadari mai kama da sinadarin da yake cikin mara ta mace, wanda su suke ɗauke da alhakin samuwar ciki da gudanarsa da sauransu. To sai suka gane cewa to ashe in haka ne ko za a iya samar da sinadarin a laboratory kenan. Wannan shi ba su wato satar amsa na cewa za a yi synthesizing ɗin wato waɗansu sinadarai daga waje, kuma a tura su a cikin mace ko a cikin ɗan adam su zo su je su yi aikin da ake buƙata, tunda dai an samu wani sinadari a cikin doyar danga wanda yake daidai da sinadarin da ke cikin mace. Wannan ita ce bayani. Wannan shine bayani. Masana suka ce tun shekaru aru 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 ana amfani da wannan doyar danga ɗin a can a Central Amurka, a can Amurka ta tsakiya, domin a magance raɗaɗi na ciwon haila da kuma ovarian cyst da kuma wato labour mai tsanani. Akwai ovarian cyst, ana amfani da doyar danga domin magance shi. Ana amfani da doyar danga domin magance wato labour mai tsanani, kamar mata waɗanda suke labour mai tsanani kafin su haihu. To idan suka dinga amfani da doyar danga, idan labour ya zo zai zo musu da sauƙi kenan, shine abin da ake nufi. Ana amfani da doyar danga a matsayin narka abinci. Ana amfani da ita akan rheumatoid arthritis, ciwon gaɓoɓi masu tsananin nan. Ana amfani da ita akan muscle cramps, wato sandarewa na wannan na jijiyoyin ƙafa da suke yi. Wannan kenan. To ita wannan kam ina ne asalinta? Waɗansu suka ce daga North and Central America, wato arewaci da tsakiyar Amurka, nan ne aka san, wato aka fara gano ta. Amma dai suka ce ita wannan ana samunta a dukkan wurare masu zafi, kamar ƙasashenmu na a duk duniya. Aka ce wannan ana samunta, tana kuma hayayyafa idan akwai Ragowarta a cikin ƙasa. To idan wata damunar idan ta zo aka yi ruwan sama, za ta ci gaba da yi ne kawai. Ana harvesting ɗinta a lokacin kaka, kamar yanzu iwar haka kenan. Sannan jijiyoyinta su a su ake samun waɗannan magunguna masu kama da doya, doyar sakwara kenan. Masana suka ce waɗanne irin sinadarai take ƙunshe da su? Akwai steroidal saponins wanda ake ce masa daioxin. Steroidal wato wani sinadari ne da ka san hormone haka yake, kamar yadda hormone ɗin jikin can cikin jikin ɗan adam yake, musamman na mata, haka wannan sinadarin yake a cikinta. Sannan akwai phytosterol, akwai alkaloids, akwai tannins, akwai starch. Waɗannan kaɗan daga cikin sinadaran da ta ƙunsa. Key actions ɗinta, wato magungunan da take yi, tana magani antispasmodic, wato duk nau'o'i na raɗaɗi daban-daban, kamar na rheumatoid arthritis, kamar na labour lokacin haihuwa, kamar ciwon gaɓoɓi dai da sauransu. Sannan kuma ita tana da sinadarai anti-inflammatory, wato tana da sinadarai da take hana kumburi taruwa, ta baje shi. Tana da anti-rheumatic, wato tana da sinadarai da suke maganin mayawuya. Sannan wato tana taimakawa wajen sako zufa a jikin ɗan adam lokacin da ake buƙatar haka ɗin. Tana taimakawa kuma wajen tunkuɗo bawali ba tare da matsala ba. To wane bincike aka yi a kanta? Aka ce sai fara da synthesis of hormones. Ya ce abun da dai aka gano cewa wannan ita doyar danga tana ɗauke da one of the main female sex hormones, wani sinadari na estrogen wanda yake a cikin adrenal gland na mata, tana da irin wannan sinadarin a cikinta. Amma ba wai ana faɗin cewa a can baya, ƙarnonin da suka gabata, an yi amfani da ita akan yin pill na family planning, ba haka ake nufi ba. Wato a nan dai kawai likitoci masu bincike suka samu satar amsa na yadda za a yi pill na family planning, tunda dai za a iya samun sinadari da yake kama da sinadarin mace a cikin wani abu. To ashe kenan, sannan kuma idan aka yi amfani da mace, in aka yi amfani da shi kuma ya tasiri a cikin cikinta can, ya yi amfani kamar yadda sinadarin macen yake amfani. Misali, kamar in estrogen na mace ya samu matsala, aka yi amfani da doyar danga, sai na estrogen ɗin cikinta sai ya je ya maye gurbin na mace can da ya samu tawaya. To sai suka gano cewa ashe kenan za a iya forming ɗin irin waɗannan sinadaran a laboratory, a tura su jikin ɗan adam su je su yi aiki irin aikin da ake so su yi. Shine a nan aka samu wannan satar amsa, shine muke so a gane. To ga irin ayyukan da take yi. Akwai research da aka yi cewa tana da anti-cholesterol activity. Wato bincike ya tabbatar cewa ita tana hana hanji wato zuƙar kitse na cikin abincin da ake ci, kuma ta taimaka wajen gusar da wanda ya taru a cikin jiki zuwa waje. Tana da wannan sinadarin kenan. Tana da sinadarin da zai hana hanji ɗaukan kitse a cikin abinci ya hankaɗo shi cikin jiki, cikin jini. Sannan kuma tana da sinadarin da zai taimaka wajen yin waje da wanda ya riga ya taru a cikin jiki. A cikin research da aka yi a kanta kenan. A research da aka yi a kanta an gano abu guda biyu. Na farko, an gano tana da sinadari da yake kama da sinadarin cikin mace, wanda tana aka samu basirar yin ƙwayoyin family planning. Kuma an gano cewa tana ɗauke da sinadarai waɗanda suke hana jiki ɗebo kitse da ake ci a cikin jiki domin ya tabbata a cikin jiki, kuma tarare a cikin jiki, kuma ta yi waje da su, wato ya fita daga cikin jiki. Shi yasa wato ake maganin masu cholesterol suna amfani da ita sosai. To shin Wacce irin amfanuwa aka yi da ita a gargajiyance a shekaru aru-aru da suka gabata, da kuma amfanuwa da ake da ita a yau? Masana suka ce wannan doyar danga ɗin ana amfani da ita matuƙa ga waɗanda suke shan wahala lokacin al'ada. Akwai waɗanda idan al'ada ta zo musu har suma suna yi. To idan za su yi amfani da doyar danga, wato za a samu wannan sauƙin. Ma'ana za a iya a samu garinta, sai a sa teaspoon guda a sha a cikin abun sha. Matar da take fama da irin waɗannan za ta samu mafita akan irin waɗannan matsaloli ɗin. Sannan akwai ovarian pain. Ovarian waɗansu gaɓoɓi ne guda biyu a cikin mace waɗanda suke da alhakin yin ƙwai na mace. To su ma suna samun ciwo. To idan aka yi amfani da doyar danga, takan magance wannan raɗaɗi nasu ko kumburinsu. Sannan kuma tana da sinadarin estrogen. Aka ce it has estrogen modulating activity and is used to treat menopausal symptoms. Wato tana da sinadari mai kama da estrogen wanda yake tasiri sosai ya taimaka wajen magance matsalolin da suke samuwa lokacin da haila za ta ɗauke wa mace. Mace in ta kai shekara wajen 50, to haila takan ɗauke mata. To gabanin ɗaukewar haila da kuma ɗaukewar nata nan, waɗansu sukan yi fama da cututtuka daban-daban. To waɗannan cututtuka ɗin, wato idan aka yi amfani da ita, za ta magance su. Wannan kenan. Sannan akwai arthritis da rheumatism. Akwai rheumatoid arthritis, ciwo ne na gasken gaske wanda idan ya samu a jiki, to an samu matsala. Jinyarsa tana ɗaukan lokaci. Idan ya riga ya tabbata, ko a asibiti sai dai a yi managing ɗinsa kawai. Lokacin da ya taso ka sha magani ya kwanta, sai kuma ya sake tasowa. So masana suka ce wannan ciyawa ɗin wato tana ɗauke da anti-inflammatory and antispasmodic actions. Tana da anti-inflammatory, wato hana kumburi, sannan kuma tana hana gaɓoɓi wato masu motsi sai a ji raɗaɗi. Kuma tana da matuƙar tasiri a warkar da ciwon arthritis da rheumatism, arthritis da kuma mayawuya. Suka ce tana rage kumburi, tana rage raɗaɗi, sannan kuma tana sassauta gaɓɓai ko jijiyoyin da suka sandare a wuraren da suka sandare ɗin. Gaɓoɓin da suka sandare sai ta taimaka musu a kai. Masana suka ce, shin a gargajiyance da kuma yaya aka amfana da ita? Waɗansu suka ce akwai mutane na yankin Maya a ƙasar India da kuma waɗansu da ake ce Aztec peoples. Duk waɗannan al'ummomi wato sun amfani da ita sosai wajen maganin raɗaɗi. Duk inda aka samu raɗaɗi, raɗaɗi ko da na kakkare ne, ka ga dai ƙarshen raɗaɗi kenan. Kakkare na yatsa da ake yi yana da matuƙar wato bijirewa magungunan raɗaɗi. To idan aka yi amfani da doyar danga, wato zai magance wannan raɗaɗi. A lulluɓe, a kwaɓa doyar dangan, a lulluɓe yatsar, sannan kuma a sha teaspoon guda. Idan ana yin haka, raɗaɗin zai ɗauke insha Allahu. Sannan wannan doyar danga ɗin an sani tana da matuƙar tasiri a ciwon ciki, shi yasa ma ake ce mata colic root. Colic dama ainihin wani hanji ne na biyar da ake ce masa colon. To yana da wani ciwo mai raɗaɗin gaske. Akwai colitis na daga cikin cututtukansa. To idan ya samu aka yi amfani da wannan doyar danga ɗin, za ta magance shi. An yi amfani da wannan tsarin a North America shekaru aru-aru. Masana suka ce Turawan Amurka na farko waɗanda suka kafa ƙasar Amurka sun amfana da shi akan wannan matsala ɗin. Sannan akwai wani ciwo da ake ce masa muscle spasm. Kamar misali jijiyar agara ɗin nan wacce ta haura har zuwa cinya. Wani sa'in hakan kawai za ta sandare wa mutum, sai mutum ya ji kamar zai ihu.
Wani ma yakan yi ihu ma saboda sandarewar mai tsanani ce. To idan aka samu wannan, ko ana samun sa yau da gobe, idan mutum yana shan doyar danga zai samu waraka akan irin wannan ciwo ɗin. Sannan kuma tana da tasiri sosai a wajen narka abinci. Narka abinci tana, idan mutum yana da ulcer kenan, za ta magance masa ulcer. Idan kana da ulcer, sai ka sa teaspoon guda da ruwan zafi, in akwai zuma ma ka sa, za ka samu sauƙi sosai. Tana maganin kuma gallbladder inflammation, jakar maɗaci idan ta kumbura, ita ma wannan tana taimakawa wajen magance ta. Sannan irritable bowel syndrome and diverticulosis, wato idan aka samu gaɓoɓin wato hanji wanda suke gab da dubura, su ma suka samu matsaloli, wato takan taimaka sosai wajen magance su. Idan muka duba waɗannan duka fa, al'amura ne waɗanda cututtuka ne wanda ake fama da su yau da gobe. Amma kuma ka ga mu saboda sake al'adunmu, yanzu itan wannan doyar danga ɗin inda za ka same ta sai jifa-jifa a cikin al'ummarmu. Ni dai tashi na a karkararmu, na sani ba gidan da babu ita a da, a dangogin kakanninmu. Amma a yanzu ban san wani gida da wannan doyar dangan take nan ba. Mu kanmu da muka tashi bincikenta, muka yi ta tambaya, sai muka samu wani dattijo shi ɗaya, Allah ya gafarta masa, shi ne a cikin kwarinsa wato yake da ita. Shi ma 'ya'yansa ne suka taimaka wajen tabbatar ta a wannan wurin. A nan ne muka samu irinta. Saboda haka muka zo muka shuka ta a cikin lambunanmu, yanzu haka akwai ta. Saboda haka muna kira ga a kiyaye irin wa'annan, saboda idan suna nan to za su taimaka wa ainihin lafiyarmu. Ana nuna min cewa lokaci yayi, idan muka dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya akan bayani akan doyar danga, don farawa muka yi. Abun da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladansa, inda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa.